Shugaban jam'iyyar mai mulki ta ƙasa APC, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan Kano, shine ya karɓi dandazon waɗannan mutane 'ya'yan jam'iyyar ta NNPP mai mulkin Kano waɗanda suka canja sheƙa zuwa jam'iyyar ta APC. Ganduje ya bayyana cewa wannan ba ƙaramar nasara ba ce, musamman la'akari da yadda jam'iyyar ta APC ke ci gaba da mamaya da kuma mulkin Najeriya. Ya ce jam'iyyar APC dai za ta ci gaba da mulki, kuma ta zo da tsare-tsare na warware matsaloli da kuma rashin jituwar da ke tsakanin magoya bayanta a faɗin tarayyar ƙasar nan. A inda Gandujen yake tabbatarwa da waɗanda suka shigo jam'iyyar a halin yanzu za a tafi da su tare kuma da nuna musu ƙauna ba tare da wariya ba, tamkar daga inda suka fito. A kalaman na Ganduje, ya ce jam'iyyar APC jam'iyya ce mai ba kowa dama domin da ya gwada basirar da Allah ya bashi, wanda a cewarsa a jam'iyyar tasu ta APC suna yin maraba da kowa. A don haka ne ma ya ce a halin yanzu za su mai da hankali ne wajen yin tsare-tsaren da jam'iyyar ta APC za ta ci gaba da riƙe kambinta na jam'iyyar da tafi kowace ƙarfi a faɗin tarayyar ƙasar nan. Da yake jawabi shi ma tsohon shugaban jam'iyyar ta NNPP, Farfesa Rufa'i Alƙali, da ya canza sheƙa zuwa jam'iyyar ta APC mai mulkin ƙasa, da Gandujen ya karɓe su a ofishin jam'iyyar ta APC ta ƙasa, ya bayyana cewa za su ci gaba da biyayya da kuma bibiyar jam'iyyar ta APC domin dai kai jama'a su tudun mun tsira. Ganduje ya kara da cewa ya karɓi jam'iyyar ta APC ne a lokacin da take cikin wani mawuyacin hali a faɗin tarayyar ƙasar nan. A don haka ne ma a halin yanzu za su ci gaba da yin duk abin da ya kamata wajen ganin cewa sun gyara jam'iyyar da kuma yi mata abin da ya dace domin dai 'yan Najeriya su amfana. Ganduje ya yi kira ga sababbin shugabannin da cewa mun san cewar za ku iya, a don haka ne ma kuka taho domin dai mu gudu tare mu tsira tare. Ya ce jam'iyyar da kuka fito jam'iyya ce dai da na tabbata ba ku samu abin da kuke so ba, musamman ma ta fuskar baiwa 'yan Najeriya damammakin da suka kamata. A don haka ne ma nake tabbatar muku da cewa a halin yanzu ba za ku yi da na sanin shigowa jam'iyyar ta APC ba, a kalaman na Ganduje, wanda a cewarsa a jam'iyyar mu halin yanzu za mu ba wa kowa dama domin dai gwada irin basirar da Allah ya bashi. A don haka ne ma muke muku fatan alheri, wanda kuma a cewar Ganduje ba mu da ɗar za ku yi wa jam'iyyar APC yaƙi domin dai tabbatar da ta tsaya da ƙafafunta da a jihohin da kuka fito. To sai dai ya ƙara da cewa muna da yaƙinin cewa ƙalubale ne mai girman gaske kuka ratso, to amma dai ba mu da shakkar cewa za ku tunkare shi.